Ke damunta. Yau ne zan faɗa miki abin da baki sani ba. Duk wani abin da ke da wani ɗaga hankalinki da kike ni na sani. Kawai yayi Sule ne a cikin ranki, san shi ne ke ɗawainiya da ki.
Wannan haukar taku ta isa haka da shashancin ba na so, dan Allah dan Annabi ku tashi ku fitan mana a gida.
To, koran ma za ki saboda an faɗi gaskiya?
Allah ku tashi ku fitan mana a gida.
Shikenan, tashi mu tafi.
Ya Sule bakko ce.
Ƙwarai mako.
To.
Ya aka yi?
Wato ki zauna abin sha'awa? Babu abin da yake burge ni. Yau yau lokuta zan wato in kika yi girki kika shimfiɗa shi. Yadda kika san ki kashe da girki haka nake ji a gidan nan.
Haka sa na ji kunya. A wannan santa haka? Girki ya daɗi.
Ai magana ta gaskiya. Kin shi abinci a kowane lokaci.
Eh.
Inda ya daɗi a faɗi gaskiya.
Gaskiya ne kam.
In ko bai yi ba to a ce a gyara.
Haka ne kuma shine daidai, shine daidai.
Ko ba haka ba?
Shawara ce mai kyau, amfanin zaman tare kenan. Wallahi.
Kina ji?
Eh.
Wato shi kansa manjan kina sa shi daidai gurgudu.
Oh Allah mai iko.
Eh, shi ba kama baki ike ba, haka zaki ji shi kawai ya kwanta.
Kai. Allah ya ƙara arziki.
Abi abi. Allah ya yi albarka.
Amin ya Allah, amin.
Wato Jummai,
Mm.
duk abin da ke a cikin gidan nan.
Mm.
In dai magana girki ne, ni biki taɓa ɓata min raina ba.
Mm. Allah sarki.
Eh, biki taɓa ɓata min raina ba.
Mm.
Amma sai dai Jummai akwai wani abu da kike wanda shi yake ɓata min raina.
Me nake yake ɓata maka rai?
Haɓa Jummai. Akan yaron nan Habu mana. Wato ke har abada in dai faɗa za a yi wa yaron nan, a ce za a yi masa magana, a yi masa faɗa, kiran ki baya so.
Mm. Ikon Allah.
Ba san dalili ba wallahi tallahi. Kullum kin dinga damuwa kenan wa'yan abu faɗa. Wai kin tashi hankalinki ana to saboda ni.
To wai abin nawa yake ne? Ya kace irin wannan maganan ne? Mutanen waje na aibata shi, kai mahaifinsa kai ma kana aibata shi? Habun nawa yake? Habu fa kamata ya dinga tausarsa. Ana lallashinsa. Yaro ne fa abin shekararsa nawa?
Habun?
A kamata ya ka rungumi Habu. Ka dinga tausarsa. Kana lallashin Habu. Kana mulmule Habu.
Lalle Jummai na da ke baki san ma abin da yake faruwa ba wallahi. Yanzu Habu me to shikenan to me Habu baya yi?
A ina?
Taba kowace iri shi Habu sha yake yi. Ba abin da baya sha, wiwi irin wacce ya ga dama sha yake yi. Yaron nan har neman mata yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mahaifi da yi wa ɗansa sharri. Habu yake shaye-shaye? La, ban taɓa ji ba. Ban taɓa ji wa kuma taɓa gani ba. Kar ai wa ɗana ƙazafi.
Eh to. Eh, lalle na da Jummai ke makauniya ce.
To.
To ba makauniya ba? Daga ganin Habu sai an gaya miki ga halin da yake ciki. Yanayinsa kawai zaki ga irin yadda yake sa kayansa da abubuwan da yake yi har sai an ce miki ga abin da Habu yake yi.
Mahaifi ma ya faɗa bare na waje.
Haba Jummai. Ke makauniya ce, ki dube da yanayin yaron nan yake mana.
To.
To kin ga.
Abin yayi nisa.
Ni ba dogo magana ke buƙata ba. Tunda ke mahaifiyarsa je kina gashi nan ke kike tattarewa ki tare ki ce ba za a yi ba.
Ta.
To Habu daga yau ki shaida masa cewa ya nemi sana'ar da zai yi wacce ya iya. Jari ko nawa ne zan bashi.
Ai dole ne dama tunda kai ne babansa.
Ba magana dole, in bai zama mutum ki zan bashi ba.
To. To.
Saboda haka ya nemi sana'ar da ya iya ya fito da ita, kuma ya nemo yarinyar da ya kamata ya aure yar mutunci ko wace ce, ni kuma zan daura masa aure da ita.
A dama aure an Allah da zai yi lokaci ne. Zai yi insha Allahu.
A'a, shi kenan ba za yaro magana ba haka ake yi. Kuma kullum wani abu ya taso ke ce ba za a yi magana ba. Dala ni ba na son irin wannan. Haba da Allah.
Ya yi kyau. A'a, ba komai, na gode.
Zo tashi ki tashi ki kwashe wannan kwanukan naki.
Kai dai je kan zuwa za kai. Je ka, ni ina nan.
A'a.
Je ka. Ka gama ci.
Haba da Allah.
A'a.
Ku sha ruwa ba. Nana?
Nana, tashi ki ɗora mana sanwa man la'asar ta gabato.
Mama, ki ɗan ban minti 5.
Na dai kin tashi kin je kin ɗaura, in kika da ba sai tashi ki kwance ki hankali kwance ba.
Salamu alaikum. Wai Nana ta zo in ji Binta su gaisa da ɗan mama.
To yanzu kan kin tashi aiko.
Ke, ina za ki kika ɗauko mayafi kina sauri?
Mama, ɗan mama ne fa ya zo, shine nake sauri in je in gan shi. Dan Allah mama ki banni na je.
Kuma girkin waye zai ɗora miki?
Mama, wallahi ba daɗewa zan yi ba, ina dawowa zan ɗora.
Aminatuwa.
Na'am mama.
Wane ne wannan da Nana take rawar jiki za ta je gurin sa wai shi ɗan mama?
Wannan ne wanda zai auri Bintalo.
To, ikon Allah. Ya abin yana bani mamaki na Nana. Kin ga kwana biyu kaman ba ita ba, ta saki ranta tana ta walwala ba kaman da ba da take fushin da babu gaira balle dalili.
Ai mama, kwanaki ma dai baki sani ba ne. Akwai wani saurayi da ya zo wurinta ta kama ta mishi wulakanci. Ita bata san shi ba, bata san garin da ya zo ba, kuma dai ba ɗan nan garin ba ne ba. Yanzu abin ya zo ya dinga damunta. Shawara na bata ta dinga yin addu'a. Wataƙila Allah zai sa a dace ta rana ya dawo gurinta. Shin kiga ta ɗansa kiranta fa hakan nan.
Kin ga irin abin da nake gaya muku ko? Ku guji wa mutane wulakanci. Saboda wata rana za a zo a yi da na sani. Ga da na sanin ta fara zuwa irin haka. Ku dinga kiyayewa, Aminatuwa. Ba kyau wulaƙanta ɗan adam.
Ni dai ba fa wulakanci nake musu ba, ai kisa ni ba koransu nake yi ba.
Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
Kar dai rashin mutuncinki ne yasa kika aika na zo kuma na zo ban ga kowa ba.
Wallahi tun ɗazu yake jiran ki ki zo, kin ki ya kin ki zuwa, shi yasa sauri yake yi ya tafi. Kin san birni ba nan ba, dama waya ce ya kawo min.
Waya. A a a a a, ikon Allah. Gaskiya ɗan mama yana ji da ke. Irin wannan gata haka?
Ai ni ma wallahi ke ɗan mama fa yayi sosai wallahi a rayuwa.
Gaskiya ne ƙawata. Allah ya sa mu a danshin ku.
Amin amin ƙawata.
Gaskiya waya ta yi kyau.
Amin ƙawata ta kaina. Allah ya ban mu tare.
Dama tafiya ce ta kama ni. Gobe da safe insha Allahu zan tafi zuwa birni. Shine na ga ya dace na zo mu yi sallama kuma na tambaye ki cewar a ina maganar mu ta kwana.
Wallahi dai yaya, ni har kunyan faɗa maka abin da ke raina nake yi.
Amina, kunya kuma? Kin ga, ai tsakanina da ke ba wani ɓoye-ɓoye. Saboda haka ki fito ki gaya min abin da yake ranki kawai. Ko da kuwa ba abin da nake son ji ba ne.
Wallahi dai yaya, kamar dai yanda na gaya maka ne. Ni dai har yanzu wallahi babu komai a raina. Kuma ni tsoro nake ji kada na yi gaggawan faɗa maka wani abun kuma ya zo ya zamanto daga baya ina nadama.
Amina kenan. To shi kenan. Na ji na yarda. Kuma zan jira ki har lokacin da za ki gama yanke shawara da zuciyarki a kaina. Kuma kin san dama shi al'amarin duniya komai ɗan a hankali ne.
Haka ne.
Gaggawa kuma aikin shaiɗan ne. A sannan kuma ni kin san halina, ban cika takurawa akan abu ba. In ce lalle lalle sai an min abu a kuma lokaci guda. Saboda haka ba damuwa, zan haƙura zan jira kin. Kuma kin san dama an ce mahaƙurci mawadaci.
Alhamdulillah tunda dai ka fahimce ni.
Haka ne, to ni dai na gaya miki. Kuma Allah ya sa kafin na dawo na samu amsa ta a shirye a gurinki.
Haka ake so. To Ubangijin Allah ya kai ka lafiya da kai lafiya. Allah kuma ya ba da sa'a akan abin da aka je nema.
Amina, gaskiya na ji daɗi sosai. Ni ko a haka kika bar ni, ni kin gama mun komai.